Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a ta wannan gida mai albarka, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. A dukkan sharri Allah ka tsare, Allah ka taimake mu akan kanmu da kuma rayuwar mu baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A 'yan uwa, wannan sirri ne da muke tafe da shi akan ɓangaren abin da ya shafi warwarewa harkoki. A jama'a da dama sukan buga ayyuka na addu'a, sai ka ji suna ma ƙorafin cewar sun buga aiki amma ba su ga buƙatar su ta biya ba. A sani komai yana hannun Allah. Dukkanin abin da kake so, in dai ka roƙi Allah, in sha Allahu za ka samu biyan buƙatarka. Sannan a sani cewa shi aiki dole sai ka samu ijaba mai ƙarfi. Eh, sannan akwai ayyuka da dama waɗanda ya kamata a ce mutum ya buga su. Sannan ana so duk mutumin da zai shiga aikin addu'a ya kasance ba kowane sirri ake ɗauka a ja ba. Yawanci ana so a samu sirri wanda yake da izini. Sannan ba'a da haka ana so ka samu sirri ingantacce. Sannan bayan nan ana so mutum ya yi dafa'i. Sannan bayan nan ana so mutum ya yi ibɗali. Kuma da fari ma ibɗali shine farko. A ga wanda yake so ya dinga samun kuɗi da alkhairai, a ka sani idan akwai jifa a jikinka, to yawanci idan ka buga aiki na ɓangaren samun kuɗi ko tasrifi baya tashi. To me dalilin da ya sa baya tashi? Sakamakon in dai akwai jifa a jikinka, to in ka buga aiki ba zai tashi ba. Wani kuma yana tashi, amma gaskiya da yawa a kaso 100 kaso 90 fa baya tashi in dai akwai jifa a jikinka. To farko za ka yi ibɗali. Idan ka yi ibɗali, to in sha Allahu harkokinka za su warware, za su tafi yadda ya kamata. Sannan na biyu za ka yi dafa'i kuma. To idan ka yi dafa'i, to shi ne za ka ga al'amuranka sun tafi. Ko da wani ne ya jefe ka, to in sha Allahu jifan ba zai zo kanka ba. To wannan shine ƙarin bayani a taƙaice. Na farko za ka nemi ibɗali, makarin sammu. Idan kana buƙatar ibɗali ko karyewar sammu, akan iya tuntuɓar mu. Amma dole ya kamata a ce ka tabbatar ma akwai jifan a jikinka ko babu. Domin sanin akwai jifa a jikinka, akwai istiharori da yawa da muka fitar da su. Wasu mun kawo su social media, da yawa ma ba mu ga irinsu ba. Da yawa ma ba mu ga kwatankwacin wasu wanda suka kawo istihara kamar wanda muka kawo ba. Mun kawo su kusan kala huɗu zuwa kala biyar. Amma ba kowane nau'in istihara muka kawo gaba ɗaya ba. To wanda yake buƙatar istihara zai iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp. Za mu yi mai ƙarin bayani yadda lamarin yake. To idan kuma kai ka tabbatar akwai jifa a jikinka ko kuma waɗansu alamu da suke tabbatar ma akwai jifa a jikinka, to in sha Allahu akwai yadda ake yi, akwai aikin da ake yi. Farko za ka rubuta falamma alƙaw qala Musa ma ji'tum bis-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Za ka rubuta ta ƙafa tara, sai ka samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, sai ka riƙa barbaɗawa a ciki kana sha. Bayan wannan kuma za ka rubuta wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura ƙafa tara, ka dinga sha da ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya. To ɗan uwa, idan wannan ya ma tsauri ko ba za ka iya ba ko kuma ba ka gane yadda ayat take ba, to za ka iya rubuta Bismillahirrahmanirrahim ƙafa 21. Idan ka rubuta Bismillah ƙafa 21, sai ka samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, sai ka barbaɗa a rubutun ka sha. Kai haka tsawon kwana 3, to in sha Allahu za ka samu waraka. A to dangane da yadda za a yi ka samu manyan kuɗaɗe da alkhairai, to ɗan uwa, ga wannan wuridi wanda shi ne asalin abin da ya kawo mu, za mu yi muku bayani a kansa. To wannan sirri idan kana so ka samu manyan kuɗaɗe ga yadda ake yin sa. To amma kafin nan ɗan uwa, ka daure ku danna subscribe a wannan channel tamu. Na san da yawa mutane ba ku danna subscribe a wannan channel tamu ba. To ɗan uwa, yadda wannan sirri yake, za ka yi wuridin.
Ya Allahu ya Wahhabu, ya Allahu ya Wahhabu. Za ka yi wannan wuridi na Ya Allahu ya Wahhabu ƙafa 1111. To insha Allahu idan ka ɗauki wannan aiki na wurdi, ana yi da safe ne, da safe ake wannan aikin bayan sallar asuba. To insha Allahu idan ka samu kamar kwana 3 kana yin wannan wuridi, to harkokinka za su buɗe. Idan kana da sana'a, to za ka ga kana samun manyan kuɗaɗe. Idan kuma ba ka da sana'a, za ka ga wata sana'a mai ƙarfi ta faɗo hannunka. Sannan in dai kana yin wannan wuridin, to insha Allahu ga wanda yake cikin matsala abinci ko rashin jari ko rashin abinci da makamantansu, to in Allah ya yarda za ka samu manyan kuɗaɗe. A 'yan uwa, a daure a gwada wannan sirrika, a yi shi da zuciya ɗaya. Eh, insha Allahu za a samu biyan buƙata, domin wannan sirri an gwada an samu biyan buƙata. Shi ne dalilin da ya sa ma na ce to na kawo muku don kuma ku jarraba ku samu biyan buƙata. Domin ƙarin bayani ko na wani abu da ba a gane ba, akan iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp 08124472906. To da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.